Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Da'iman Allah ne fa ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. In kuka bi shi, Allahi allazi la ilaha illa huwa, in ka rabu da bin manzon Allah, duk wanda ka bi ka halaka, kowane ne bi shi. Haka Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Saboda babu makhlukin da Allah ya girmama shi, ya karrama shi, ya mutunta shi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In zai yabe shi sai ya gama da rantsuwa. Yasin wal qur'an al Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa ha wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a laqad ra'a min ayati rabbil kubra. Yace ma zagal basaru wa ma taga, da harshen manzon Allah da zuciyarsa da idansa da kunninsa da gudan shi baki ɗaya, sai da Allah ya ce da su ɗaya ɗaya, ta ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ɗaya ɗaya sai da Allah madaukakin sarki ya bi shi ya gama baki ɗaya, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To shi yasa manzon Allah shi an gama da shi, lokacin shi ya gama, yayi rayuwarsa, ya isar da sako, ya koma ga Allah madaukakin sarki. To she saura al'ummarsa, shedan sai ya zo ya shigo tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rikita musu lissafi, sai ƙawata musu abubuwan da suke saka su cikin halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shedan yayi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shedan ya tabbatar da duk al'umman annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira. To ya zai sai zo ya shigar da su, ya rikita musu lissafi, sai ƙawata musu wa'ansu abubuwa daban, ya fito musu da abubuwan da ba su da alaka da shi addinin musulunci ko shari'ar musulunci. Ya ƙawata ma wannan, wanda ce ya kirkiro, ya ƙawata wannan, wanda ya kirkiro. Ƙarshe sai su ce wai manzon Allah ne ya ba su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga ran da manzon Allah ya bar duniya koma ga ubangijinsa, bai taba dawa duniya ya kawo wani addini ba. An zargi manzon Allah da yaudara da cin amana kenan. Sahabbansa da suka yi masa biyayya, aka je yaki, a sare hancin wannan, a sare kunnen wannan, bai kawo abu mai sauƙi ya ba su ba. Sai daga bayan duniya ta gama lalacewa, ya zo ya ba ubana ko ubanka ko kakana ko kakanka, ko ya bani ko ya baka. Ba daidai ba ne, kuskure. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata. Ya fi girmama ɗarikarsa da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Da maulidin manzon Allah ake yi, ƙarshe aka yi mai, aka yi masa kishiyoyi. Sai aka zo yanda ake kambama maulidin Shehu na ko Shehu ka ko Shehu ya fi yanda ake yi na manzon Allah. Wannan abubuwa ne da ke fili ake ganin su, ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki har kana iya bayarwa ba sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe zaka zama zindiki. Duk tarbiyya duniyar nan, kowace tarika, babu tarika ɗaya da ta yi kama da tarika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai tarbiyya sai ka zamo Allah, komai ya zamo Allah, ka zamo zindiki kenan, ka bar addinin musulunci.
To shi yasa sai suka ce da ka, mana ka bar shari'a kenan, ka shiga hakika. Ka bar zahiri, mana abin da manzo Allah ya kawo addinin musulunci da imani da menene shari'a kenan, wannan halal ne, wannan halal ne, wannan haramu. Su hakika komai halal ne, komai halal ne. Ilimin zahiri shine abin da manzo Allah ya kawo, wannan halal ne, wannan haramun ne, kai sallah kaza zaka shiga aljanna. Sai ka shiga ilimin batini, duk abin da ka sani ya halatta, ba abin da zai sa ka girmama manzon Allah ko ka girmama Allah. Amma za ka girmama shehunka, shehunka ya fi manzon Allah, shehunka ya fi Allah, shehunka kaza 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 kaza. Duk wani shehun ɗarika ya san da haka al'amarin yake. Sai dai ana nan ana nan, sai Allah zai kawo wani shashasha, wani ɗan iska, sai zai tona asirinsu. Yasa duk abin da suke fada cewa suke yi ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba ne. To ba ku yadda ba da yawun ku ba ne. Kowa da yanda yake tuba ya koma ga Allah, Allah ya karɓe shi. Duk shehun ɗarika da ya kalli wannan abin da ya faru ce mu ba da yawun mu ba ne, ba mu yadda ba, wallahi ba manzo Allah yake karewa ba, yana kare ɗarikarsa ne. Kar a shafa musu kashin kaza. In manzon Allah kuka yi mafushi, sai ku ce daga yau ba faira Kano, ba zikirin farkon shekara, babu wani tarika, ba manzon Allah kadai za a biyayya. To shi kenan ku yi ma manzon Allah biyayya kenan. Amma ba da yawun mu ba ne, ba mu yadda ba, irtikabu akhaffu dararain shine suke yi. Da a bar wannan shine a shafa musu barna, bar a sadaukar da wannan aje ko menene za a yi mishi. Amma wallahi tallahi sun san haka al'amarin yake. 1961 ko 62 akwai Abdullahi Jafar da ya tashi nan daga Kano ya zo Ghana Hakumasi, ya je suka samu sansanin firasu kauye suka zauna shi da mutane suna tarbiyya, wannan Allah ne, wannan mala'ika Jibril ne, wannan me da me da me. Da labari ya zo cikin Kumasi ɗin kauye suke, Malam Mutakilu shine sarkin zango wannan lokacin, malami ne ga sarauta ga ilimi. Sai ce aje a taho da su, aka je aka ɗaure su aka kawo su. Ya ce a kai su tsohuwar fada, aka je aka ɗaure su, ya ce ku ƙyale su. Aka bar su da yunwa, sai suka yi koke suka ce a faɗa masa bai san suna jin yunwa ba ne, ya ba ka musu abinci ba. Sai ce to aje a taho da su. Kuka ce kuna jin yunwa, ai mu mun karanta cikin tauhidi Allah baya ci baya sha. Sa'an nan sai ce a tattara malamai duka da ƴan kowa aka hadu fadan shi, ƙofar gidan shi. Sai aka ce aje a kira baban makaranta wanda ya kawo farko, wanda ya kawo faila kuma shi gana duka baki ɗaya. Shi ya kawo faila, shi ya kawo Shehu Ibrahim, shi ya kawo duk wani, shi ne farko wanda ya kawo su a cikin kumashi. Aka je aka kira shi, aka ce ga abin da mutanen naka suka fada, ya ce eh haka yake, sun yi gaggawa ne. Ya ce haka abin yake, sun yi gaggawa ne. Wayannan da suke magana mai suka ce? Suka abin haka yake, sun bayyana ne. Ba haka ba ne ba, Hausa suke yi ba, kai ba Bahaushe ba ne ba. Haka yake, sun bayyana ne. Ma'ana bayyanawa shine laifi, amma su zagi manzo su yi duk abin da za su yi. Wannan duk wanda ka sani, duk shehun ɗarika da ka sani ya kai mukaddamanci, ya san da wannan haka abin yake. Wannan yayi, aka zo aka tattaro, aka yi ta rufa-rufa, ya wuce, duk da shi na tallatawa cikin karatun shi. Wannan ya zo yayi, wannan lokaci lokaci ne yake bayyana. Amma duk wani mukaddami, duk wani shehun ɗarika ya san haka al'amarin yake. Yau ɗin nan za su sa mutum tarbiyya, jiya su wani ya sun yaye wani, gobe ma wani ya zo za su saka shi. Mecece tarbiyya? Tarbiyya zikiri ne za a baka je kana ba ya ce tarbiyya da wamu zikiri da kaza kaza wa katmu sirri. Mecece me sirri din? Ba wani abu ne sirri ba, shi zandaka. Zandaka ce, kafirci ne, ilhadi ne. Duk wanda ya kai ya zama muqaddami, ba za ka zama muqaddami kana iya samu mutane ɗarika ba sai ka yi tarbiyya. Ba za ka yi tarbiyya ba, ka gama tarbiyya ba sai ka zama zindiki, ka fita ka bar mu da addinin musulunci. Lokacin ba da shari'a kake aiki ba, da hakika kake aiki. Lokacin ba da zahiri kake aiki ba, da batini kake aiki. Amma a ɓoyi kar a bayyana. Za a bayyana mutane ana sallah, amma wallahi tallahi sallan ba ta da mutuncin da ɗarika ke da shi a wajensu. Manzon Allah ba shi da darajar da shehunsa ke da shi a wajensu. Da a ce shehun kowane ne aka kira aka zaga, ba za a ce ai aje sai hukuma ta yi abin da ya dace. Eh, hukuma abin da ya dace. A cikin dokokin hukuma akwai dokar da ta ce mutum ya zagi mutum ya zagi wani a kashe shi. Eh, Hausa suke faɗa fa.
Da a ce uban wani aka zaga ko kakan wani ko shehun wani, da kansu za su ɗau doka a hannunsu, komin dare za su je su yi abin da su. Amma wannan manzo Allah ne, haka yake a wajensu. Duk wannan abin da aka yi, shi me yasa ya faɗa? In ba haka yake ba, ya aka yi zauna a zuciyarsa? Su suka koya mishi, su suka koya mishi, su suka karantar da shi, su suka koya mishi. Haka abin yake, na sani, sun sani. Haka abin yake. Tarbiyya, an kai tarbiyya kana gama ka zama zindiki. Duk wanda ya san ce tarbiyya ba haka ba ne, ya zo an kalubalance shi. Network awa 1 Darul Hadis za ta biya kuɗi, a zai a zauna a tattauna. Menene? Wallahi tallahi tarbiyya zandaka ne. Na yi tarbiyya 1958 zuwa 59, 7, 8, 9, na yi tarbiyya kuma na gama tun na yi usuli. Usuli shine komai, tun na yi usuli. Usuli shine komai Allah, a nuna maka wannan menene, ka ce Allah, wannan me, to kai usuli ke. Ke sauran hadara menene? Hadaratul Muhammadiyya, hadaratul Ahmadiyya, hadaratul Ibrahimiyya. Wannan Ibrahim ya ba karaman fitina ya haifa ba a duniya ba fa. Ya batar da mutane fiye da yadda, wallahi duk dan faila Ibrahim Inyass ya fi manzo Allah a wajen shi. Duk wanda ya ce ma ba haka ba, ƙarya yake, ya ɓoye ne. Boyewa suke yi, amma a ƙashin gaskiya haka al'amarin yake. Mun san da haka, sun san da haka, sai dai su ɓoye. Boyewa suke kawai. Duk ɗarika kuma da aka kafa, an kafa ta ne zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kafa ta ne ta ture annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake maulidin shi, a ce ya halatta, a ce bid'a ba bid'a ba, kowa ya zo ya kirkiro bid'an shehun shi. Ranan da ake maulidin shehun shi, ka kalli ran nan da ran da ake maulidin annabi. In an zo ana maulidi ko na annabi ko na shehun shi, za ta kiran manzon Allah, ka ji shiru. Da an kira shehunsa sai me? Sai waje ya rude. To wallahi tallahi kar su yaudare ku, ƙarya ake yi, ba gaskiya bace ba, wallahi ƙarya ake yi. In kana son addinin ka miki, sai ka rabu da su kakaf, ka bi hanyar manzon Allah kadai, shine tariqun najah. Duk shehunan su sun san da haka, boyewa ake yi. Sun san da haka, eh, ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba ne. Wallahi akwai wanda in ya faɗi haka, tubansa bai tuba ba, saboda ya kai matsayin da zai ce wannan abin ya ishe mu har a ci mutuncin manzon Allah. Daga yau babu faiza Kano, babu wata tsarika a Kano, tsarikan manzon Allah kadai za a bi. Saboda wani aka ci mutuncin manzon Allah, duk hotunansa a cire, duk inda ba shikenan. Saboda shi a ci mutuncin manzon Allah, duk komansa, babu zikirin farkon shekara, babu zikirin. In aka ce manzon Allah, shari'a ba ruwanta da ubana da ko ubanka, ko kakana ko kakanka, ko uwata ko uwarka. Gaskiya ake nema, shari'ar musulunci ake nema. Sai a ce ga gaskiya, duk wanda yake babban shehu ne cikin shehunai ya ce ai ba mu yadda ba, ba da yau mu ba ne, wallahi bai
da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.